5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. A Najeriya, 'yan bindiga sun kashe 'yan sa kai 70 a Plateau, yayin da alƙalma ke cewa mutanen da 'yan ta'adda suka kashe a watanni 6 sun zarce na bara. Hukumomi sun tabbatar da mutuwar mutane da dama yayin zanga-zangar tunawa da maido da tsarin demokuraɗiyya a Kenya. Trump da Netanyahu sun nanata shirinsu na tilastawa Falasɗinawa ficewa daga Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. 'Yan bindiga a jihar Plateau da ke Najeriya sun kashe akalla 'yan sa kai 70 a wani kwantan ɓaunar da suka kai musu a ƙaramar hukumar Wase. Tuni wannan kisa ya tada hankalin jama'ar wannan yanki. Muhammad Tasi'u Zakari na ɗauke da rahoto a kai.
Dangane da wannan hari, na ji ta bakin ɗaya daga cikin mazauna garin na Wasai.
Sunana Shafi Sambo, shugaban matasan wasu. Ana cikin zanne kawai sai ga 'yan ban sun zo a babura, kuma sun zo da yawan gaske. Suna sauka ne suka fara harbe-harbe har kai ga suka kashe mana 'yan banga da dama a wannan. Yanzu ana kan bincike a san nawa ne mutanen da suka muka rasa, kuma mun shirya tab domin ci gaba da kalubalantan wa'innan mutane masu mana ta'adi a cikin daji nan, kuma su ba za su iya samun mu barkatan nan ba.
To ko yaya ƙungiyar 'yan sintirin suka tunkari maharan? Abdullahi Usaini na ɗaya daga cikin 'yan sintirin.
Ba za mu je wani gu ba ko da waye ya zo, balantana bandit masu zo, bandit ba za su iya kore mu da yardan Allah. Amma mu dama mun san za a rasa rayuka, don mu masu neman rayukan bandit ne mu ɗauka, mun sani su ma suka same mu ba za su bar. Da zai zama wai don an samu wannan asarar rayuka ya zama cewa an fasa ba. Mun shirya ne muka fito aka tunkaro su, aka bar wa'yansu mu kuma su yi gadin kayayyaki a kan da muka yi jin wata kawai ana kiran ta bunyi. Don sansanin da suke alfahari da shi a kasan Kana, mun je wurin kuma mun kore su, mun kashe su.
Shin wani irin tallafin gaggawa masu ba da agaji suka wa waɗanda suka samu raunuka? Zakari Babangida yana daga cikin masu tallafawa.
Kai kamar guda takwas wanda aka ba su taimakawa. A za ka iya samu akwai wanda ya faɗi ya samu rauni, sannan akwai wanda kuma ya faɗi ya buga kayi ko wani abu dai wanda makamacin irin wa'innan dai duk suna nan.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar yankin ta Wasai da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Filato, ba su ɗauki wayata ba, na kuma aika musu da saƙon kata kwana, ba su amsa ba. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
A Najeriya, mutanen da 'yan bindiga suka kashe a rubu'in farko na wannan shekarar ya zarce na ilahirin shekarar ta gabata, kamar yadda wasu alƙaluman da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar ta fitar a wannan Talata. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Kamar yadda alƙaluman suka nuna, mutane 2,266 ne 'yan bindiga suka kashe a rubu'in farko na shekarar 2025 idan aka kwatanta da 1,083 da suka kashe a rubu'in farko na shekarar 2024 da kuma 2,194 da suka kashe a lahirin shekarar. Aiki ya yi wa sojin Najeriya yawa, duba da yadda ba wai 'yan bindiga take yaƙa ba, har da ƙungiyar Boko Haram da sauran ƙungiyoyin ta'addanci a arewa maso gabashin ƙasar, da kuma ayyukan 'yan bindiga masu satar mutane da hare-hare na makiyaya a arewa da tsakiya da kuma 'yan aware a kudu maso gabashin ƙasar. Lamarin ya yi kamari a baya-bayan nan, inda a shekarar da ta gabata an kashe mutane 606, ciki har da hare-haren 'yan bindiga a ƙauyukan Yalwata da Dauda a jihar Benue. Da yake bayyana alƙalaman a Abuja, babban sakataren hukumar kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar, Tony Njoku, ya ce waɗannan mutane da aka kashe ba kawai ɓangare ne na alƙaluma ba, amma iyaye ne da 'ya'ya da masu ɗaukar nauyin iyalai waɗanda aka daƙile wa rayuwa tare da takawa makomar waɗanda suka dogara da su birki.
Bankin Bayar da Lamuni na Duniya IMF ya ce dole ne Najeriya ta dage wajen samar da ƙarin kuɗaɗen shiga na cikin gida, inganta tsarin kasafin kuɗi da kuma faɗaɗa bayar da tallafi ga masu tsananin buƙata domin fitar da miliyoyin 'yan ƙasar daga talauci, duk da cewa an samu ci gaba bayan sauye-sauyen tattalin arziki da aka samar. Cikin rahoton tattalin arzikin Najeriya da IMF ya fitar, ya ce ƙasar ta ɗauki matakai masu tsauri tun daga shekarar 2023 domin magance matsalolin daga tushensu, ciki har da tallafin man fetur da harkar sauya kuɗaɗen waje. IMF ya yi gargaɗin cewa duk da sauye-sauyen sun fara haifar da ɗa mai ido, amma talauci da hauhawar farashi da rashin ababen more rayuwa da kuma karyewar darajar naira na ƙara mayar da hannun agogo baya. Jam'iyyar RDPC da ke mulkin Kamaru ta ce ba ta da wani ɗan takara da ya wuce shugaba Paul Biya a zaɓen shugabancin ƙasar na Oktoban wannan shekara ta 2025. Kakakin jam'iyyar Jacques Fame Ndongo ya tabbatar da wannan matsayar a tattaunawarsa da abokan aiki na sashen Faransanci na RFI. Ga kaɗan daga kalamansa.
Nos statuts sont clairs. Pour être candidat du RDPC à l'élection présidentielle,
Dokokin da suka kafa jam'iyyar RDPC sun fayyace komai. Shugaban jam'iyya ne kaɗai ke iya tsayawa takarar neman kujerar shugaban ƙasa. Kuma ba na tunanin akwai wani shugaban jam'iyya baya ga Paul Biya, wanda kuma shine shugaba mai ci. Ba na aiki da jita-jita. Na bi dukkan hanyoyin da suka dace wajen tabbatar da wannan labarin kan cewa Paul Biya ne ɗan takararmu a zaɓen shugabancin ƙasa mai zuwa. Sauran zuztuka shiririta ne kawai. A matsayina na kakakin jam'iyyar RDPC, wannan maganar da nake gaya maka babu tantama a tare da ita, kuma ita ce tsantsar gaskiya. Ɗan takararmu guda ne, shugaba Paul Biya. Abinda ministan sadarwa ya faɗa shi ya shafa, saboda haka ba shi ne abinda jam'iyyar da nake wakilta ta tsayar ba.
Ses opinions n'engagent que lui-même, pas le parti au pouvoir que je représente.
Kakakin jam'iyyar RDPC Jacques Fame Ndongo. Matsalar tsaro a yankin Sahel da ke fama da rikicin mayaka masu ikirarin jihadi na barazana ga matafiya da ke bin titunan yankin. Sama da shekaru 10 kenan da yankin na Sahel ke fama da matsalolin tsaro, wanda mayaka masu ikirarin jihadi da ke da alaka da Alka'ida ko ƙungiyar IS ke addabar yankin. A cewar wani rahoto da ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta OECD ta fitar, ta ce kashi 70 cikin 100 na rikice-rikice da ke faruwa da kuma kashi 65 na kisan da ke faruwa a arewaci da yammacin Afirka na faruwa ne akan tituna. Gwamnatin Burkina Faso ta soke lasisin wasu kungiyoyi masu zaman kansu guda huɗu na ƙasashen waje, tare da dakatar da wasu guda biyu domin taka musu birki akan ayyukansu a cikin ƙasar da ke ƙarƙashin mulkin soji. Nasiru Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Burkina Faso ta gabatar da umarnin ne ga ƙungiyoyin huɗu tun a watan Yunin da ya gabata, a yayin da ministan ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ke cewa an yanke wannan hukunci ne bisa yadda suke saba dokoki wajen gudanar da ayyukansu. Gwamnatin mulkin sojin ƙasar da ta hau karagar mulki bayan hamɓarar da ta farar hula a watan Satumbar shekarar 2022 ta fi ba da fifiko wajen sakarwa ƙungiyoyi da al'ummar ƙasar mara wajen gudanar da harkokinsu ba tare da tsangwama ba. Amma sai ya kasance ana fuskantar yawaitar kama mutane da tsare su ba bisa ka'ida ba, musamman fararen hula da watakila gwamnatin ke zargin su da yi mata kunnen ƙashi. Amma biyu daga cikin ƙungiyoyin da dokar sojin ƙasar ta dakatar na tsawon watanni 3 da gudanar da ayyukansu, ana zargin ɗaya daga cikinsu da saba ƙa'idojin kiyaye bayanai.
Labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta Kenya ta tabbatar da mutuwar akalla mutum 11, wasu 29 kuma suka jikkata jiya Litinin a yayin zanga-zangar tunawa da maido da tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar a shekarar 1980 da 90 da ake yi wa take da Saba-Saba. Umaru Sani ya haɗa mana rahoto.
Ranar ta jiya ta kasance mafi muni tun bayan sake barkewar zanga-zangar nuna adawa da manufofin gwamnatin William Ruto a watan Yunin 2024. Alƙalman da hukumar kare hakkin ɗan Adam ta fitar sun shafi yankuna 17 na Kenya da jami'an tsaro suka yi wa ƙawanya. Bayanai sun nuna cewar zanga-zangar ta fi ƙawari a wajen birnin Nairobi, inda aka yi ta ɗauki ba daɗi tsakanin matasa da jami'an tsaro, a yayin da masu zanga-zangar suka so dannawa suna masu kira ga William Ruto da ya yi murabus ko kuma ya yi wa'adi ɗaya akan mulki. A cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar kare hakkin bil'adama ta ƙasar ta bayyana yadda aka yi amfani da ɓata gari da suka rufe fuskokinsu domin afkawa masu zanga-zanga. Kakakin rundunar 'yan sandan Kenya, Michael Mushuri, ya bayyana kama jimillar mutane 567 daga cikin waɗanda suka fito zanga-zanga a faɗin ƙasar.
Shugaba Salva Kiir na Sudan ta Kudu ya tsige babban hafsan tsaron ƙasar daga mukaminsa watanni 7 bayan naɗa shi, tare da ayyana wanda zai maye gurbin sa kamar yadda ya sanar a gidan rediyon ƙasar. Shugaban bai bayyana dalilin cire Paul Nang Majok daga mukaminsa ba, wanda ya fara aiki a watan Disamba. Kiir ya sanar da Dau Aturjong a matsayin sabon babban hafsan rundunar tsaron ƙasar. Majok, wanda ya kasance jagoran soji yayin da ake fafata rikici tsakanin sojin ƙasar da na farar fata na ƙungiyar kabilu masu ɗauke da makamai da mafi yawan su matasan ƙungiyar Nuer ne, lamarin da ke ta'azzara rikicin siyasa da ke addabar ƙasar a halin yanzu. Wani rahoto da hukumar kula da ƙaurar baƙi ta duniya ta fitar ta bayyana damuwa kan yiwuwar samun karuwar 'yan gudun hijira a Sudan saboda yadda yaƙi a Darfur ke ƙara ƙazanta tun bayan fara yaƙin a watan Afrilun 2023 tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan RSF. IOM ta ce sama da mutane miliyan 11 ne suka Rasa matsuguni a cikin ƙasar. A cewar IOM, cikin fararen hula miliyan 11, miliyan 1 sun bar muhallansu da ke Alfashir ko kusa da birnin, yayin da mayaƙan RSF suka yi wa birnin Darfur ƙawanya tare da ci gaba da yin lugudan wuta. To, labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. A wata ganawar shugaban Amurka Donald Trump da Prime Minister Isra'ila a ranar Litinin ɗin nan, Trump ya bayyana shirinsa na tattaunawa da ƙasashe da ke makwabta da Gaza da zummar tsugunar da Falasɗinawan yankin a ƙasashen. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto.
A yayin ziyararsa ta farko a Amurka a wannan shekara, Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, shugaba Trump na Amurka ya fitar da wata sanarwa mai ban mamaki dangane da ƙudurin da yake da shi akan sauyawa Falasɗinawa matsuguni na dindindin a wasu ƙasashe da ke makwabtaka da yankin nasu na Gaza. Trump ya ci gaba da cewa za a sauya musu matsugunin ne domin Amurka ta karɓe ta kuma gina shi domin biyan buƙatar ta. Sai dai da jin wannan sanarwa ta shugaban na Amurka, sai ƙasashen Larabawa suka yi martani da cewa sun fi amincewa da Falasɗinawan su zauna a inda suke ba tare da an soya musu matsuguni ba, sannan a sake gina musu yankin nasu, amma ba tare da la'akari da shugabancin Hamas a yankin ba. Dama dai Trump a shirinsa ya bayyana cewa burinsa shine tsugunar da Falasɗinawa a su ƙasashe domin samun damar samar da wani wuri fitacce na ƙawa domin shaƙatawa, inda Netanyahu ya ce shawarar tasa ta yi matuƙar dacewa. Amma kuma Prime Minister na Isra'ila ya ci gaba da cewa ana iya baiwa Falasɗinawan Gaza zaɓi na zama a yankin, mai so ya zauna, wanda kuma baya buƙata ya fice.
Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya mika buƙatar baiwa Trump kyautar zaman lafiya ta Nobel. Netanyahu, wanda ke birnin Washington yanzu haka domin ganawa da jami'an Amurka, ya gabatar wa Trump takardar da ya mika wa kwamitin bayar da kyautar Nobel. Wannan ne karo na biyu da aka mika buƙatar baiwa shugaban na Amurka kyautar zaman lafiyar, inda a watan da ya gabata ƙasar Pakistan ta sake nuna buƙatar baiwa Trump kyautar bayan ya taimaka wajen kawo ƙarshen rikici tsakaninta da makwabciyarta Indiya. Sarki Charles na uku ya karɓi bakuncin shugaban Faransa Emmanuel Macron a Ingila, wanda karo na farko kenan da wani shugaba daga ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai ke ziyartar Birtaniya tun bayan ficewar da ƙasar ta yi daga ƙungiyar ta EU. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Ana sa ran shugaban da kuma sarkin za su fi mayar da hankali ne wajen tattaunawa kan batutuwan da suka shafi tattalin arziki da kuma sauran manufofi na ƙasashen ƙetare. Wani lokaci nan gaba a yau ne kuma shugaba Macron ɗin zai je zauren majalisar dokokin Birtaniya don gabatar da jawabi kan muhimman batutuwa. Karo na farko kenan cikin shekaru 16 da shugaban ƙasar Faransa ke kai ziyara zuwa Birtaniya tun bayan wadda tsohon shugaba Nicolas Sarkozy ya kai a zamanin Sarauniya Elizabeth. Idan za a iya tunawa, tun bayan zaɓen Keir Starmer a matsayin Firaminista cikin shekarar bara, gwamnatin Birtaniya ta dukufa wajen neman gyara alakarta da ƙasashen EU. Kan haka ne kuma shugaban na Faransa da Firaministan Birtaniyar za su tattauna kan batutuwan da suka hada da yadda za su haɗa gwiwa wajen daƙile kwarara da kuma safarar 'yanci rani a tsakanin ƙasashensu da inganta tattalin arziki da kuma ƙarfafa alaƙarsu kan tsaro, a daidai lokacin da Amurka ke janye jiki daga jagorancin da aka santa da shi a baya na baiwa Turai, musamman yammacin nahiyar, tsaro.
An fara cire rai da tsammanin samun mutanen da suka ɓace a ambaliyar ruwan da ya afku a birnin Texas na Amurka, yayin da adadin waɗanda suka rasu ya doshi 100, mafi yawan su ƙananan yara. Ambaliyar ta bazata ta faru ne sakamakon zubar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka shata ta a tsakiyar jihar tun a ranar Juma'a ana tsaka da bikin shakatawar, inda ruwa milimita 300 ya zuba a awa guda, kwatankwacin sulusun ruwan da suke samu a shekara, lamarin da ya sa ruwan ya cika kogin Guadalupe da mita 8 a cikin minti 45 kacal. A halin yanzu cece-kuce ya tsananta kan yadda jami'an jihar da na yankin suka yi martani game da hasashen masana kan yadda za a sake samun wani mamakon ruwan sama da zai kai mita 50 zuwa milimita 50 zuwa 100 a yankin, har yana iya kaiwa ma mita 250. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake sabunta yaƙin kasuwancinsa, inda ya faɗa wa ƙasashe 14, musamman manyan ƙasashe a fagen kasuwanci irin su Japan da Koriya ta Kudu, wanda za su fuskanci ƙarin haraji kashi 25, da ma ƙananan ƙasashe, cewa harajinsa zai fara aiki ranar 1 ga watan Agusta. A wata takarda da ya zuwa yanzu ya aiki wa ƙasashe 14, Trump ya bayyana ƙarin damarmaki na tattaunawa da shi, ko da yake ya yi gargaɗin ƙara haraji da duk wata ƙasa da ta yi yunƙurin sanya wa Amurka haraji a matsayin martani.